Mutanen Nijar, da fatan kuna nan lafiya. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ba ku zaman lafiya. Sai dai a duk lokacin da ƙasa ta gamu da shugaba marar hankali, marar mutunci, wanda baya hangen nesa irin Shani, to wallahi tallahi laifin Shani shine zai shafi mutanen Nijar, kuma yanzu ma ina shafar su. Sun ƙi zama lafiya. Na farko sun ƙi zama lafiya, ga yunwa, ga masifu kala-kala, ga na 'yan tawaye, ga na wane ne na wane ne. Ya ɗauki ƙarya ya jefa, sai ya ce Najeriya tana taimakawa da 'yan ta'adda da sauransu, kuma duk ƙarya yake yi. Abin da isa tusa ce watan ta ƙarewa bodari. Shi isa ya zai yi ya ƙarya inda har yanzu mutanen Nijar ba za su san ƙarya yake musu ba. To bari in gaya muku mutanen Nijar, sako zan ba ku: wanda duk ya saba Allah, wallahi azimu ba zai samu zaman lafiya ba. Shani ya saba Allah, kuma Sani yayi wa Allah kishiya, domin ya yadda da bokaye, ya yadda da 'yan bori. Kaga ba shi da imani. To don haka tunda ka yadda da 'yan bori, ka yadda da bokaye, ka janyo wa mutanen Nijar 'yan uwan masifa kala-kala. Don haka ba za su zauna lafiya ba. Saboda menene? Kai wa Allah kishiya, kamar ba musulmin kirki ba, ka wayi gari ka yadda da bokaye, ka yadda kuma da watan 'yan bori su zo su ce wai wai iyazu billah, har da wani za su baka aljanin da za su kare ka da gwamnatinka. Ka riga ka ɓata Shani. Don haka mutanen Nijar, ku yi addu'a Allah ya kawo ƙarshen mulkinsa. Kuma juyin mulkin da kai wa Bazoum, ka tabbata cewa za a yi maka mummunan juyin mulki fiye da wannan, domin kaiwa bawan Allah juyin mulki. Kuma mutanen Nijar ne suka zaɓe shi, miliyoyin mutane, ka zo ka sa bakin bindiga saboda biyan buƙatar kanka, saboda son zuciyarka, saboda kai ragon soja ne, kai ba yaƙi ka taɓa yi ba. Kuma yanzu ka zo kana wani share-share, kana mana share-share haka, kana cewa za ka koro 'yan Najeriya daga ƙasa ka, shikenan ka koro su, amma mu mun san mutuncin mutanen Nijar, 'yan uwanmu ne. Ko ka koro namu, ba za mu koro naka ba, domin ba dan wani abu, tun da kai yanzu gaba ɗaya babu wannan ike da control ɗinka idan ba bokaye ba. Don haka bokaye sun faɗa maka ƙarya, ka hallaka, sun hallakar da kai, kuma ka hallakar da masoyanka, domin ba sa ganin laifinka. In aka yi magana ta gaskiya sai su ɗau zage-zage da rashin mutunci. Ka san dama su irin waɗannan yara 'yan zaman banza, 'yan zaune gari banza irin na Nijar masu zaman dakali, 'yan saifar da kake ba su dama talauci ya ishe su, don haka kake juya su. To ina tabbatarwa da mutanen Nijar, mutuƙar Cani bai koma ga Allah ba, ba za ku samu zaman lafiya ba, saboda yanzu bokaye ne suke control ɗinsa. Duk abin da suka gaya masa da ya ce mutanen Najeriya suna nan za su yi ƙoƙari, domin ba don wani abu ba, dole ne bokayen nan ba za su barka ka zauna lafiya ba, saboda idan ka zauna lafiya su me za su ci? Dole ƙaryar yamma daban, ƙaryar dare daban, ƙaryar safiya daban. Haka za su ta ringa juya ƙwaƙwalinka, ka zama kamar robot, irin gunkin nan mai tafiya da kansa wanda ake juya shi a cikin wanda ake remote ake juya shi. To yanzu haka bokaye suka mai da kai. Allah wadaran naka ilalace. Musuluncin ka bai maka amfani ba, tunda ka bar Allah, ka kama bokaye, ka kama yan bori. Asara sai dai ta rai. Mutanen Nijar, kun yi asara. Cani ya zo ya kawo muku bokaye, ya yadda da bokaye, ya yadda kuma da matsafa. To don haka duk abin da ya kawo muku, ku yi haƙurin karɓarsa, amma ku yi addu'a. In ba haka ba zai sa ku a cikin damuwa mai yawan gaske. Wa inda ya sa ku damuwa, isa kansa ya ƙi yadda da Allah, ya ɗebo bokaye su ne za su kare shi, ya ɗebo bokaye su ne za su kare shi, da ƴan bori za su kare su, da aljanu. Don haka shikenan, ka je aljanu za su kare ka, saboda ba ka da hankali, ba ka da tunani. Don haka kuma Bazoum zai fito da ƙarfin ikon Allah, sannan kai kuma mulkin ka zai zo ƙarshe da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Muna nan muna maka addu'a, addu'ar da ba za ka kai labari ba, insha Allah sai Allah ya maka hukunci da gaggawa. Assalamu alaikum.
Muhammad Shani ta yaya zama shugaba? Zabensa aka yi? Cikin lumana ya hau? Cin amanar shugaban sai ko ba cin amanar sai ba? Cin amana ne. Cin amana ne. An fito daga sallar asuba.
Ya fito daga sallar asuba, Muhammad Bazoum, Muhammad Shani ya danna masa bullet a kayi. Ya ce mu je ka yi sanin ka sauka a mulki. Larabawa suna faɗin wata magana, suna cewa babu mutuwa mai ɗaci irin mutuwar da za ta zo maka ta hannun wanda ka fi yadda da shi. Wanda kake tunanin idan an farmake ka shi zai baka menene kariya, amma a ce mutuwarka ta zo ta hannun shi. Laraba suna cewa ba mutuwa mai bala'i da ɗaci irinta. Muhammad Bazoum zaɓaɓɓen shugaban ƙasa ne, ba mu ce baya kuskure ba, shi ma yana da nasa kusakuran, amma dai shugaba ne, shugaba ne mai cikakken iko kamar yadda ake faɗa. Ya danna masa bindiga a abin ɗinsa, a ƙeyarsa, ya ce mu je kai sanin ka sauka a mulki. Shi wannan mai amana ne? A'a, mai amana ne ko maciyin amana? Maciyin amana, ya ci amanar shugaban shi. Don Allah, mutumin da ya wannan nau'in cin amanar shi zai zo ya faɗa ma magana ka zauna daram a kanta? Na so mu dawo cikin taitayinmu. Duk wanda zai aikata haka, to zai aikata abin da ya fi wannan muni. Ka je ka bi tarihin ya aka suka ƙwace mulki. Matarsa yanzu, don Allah, idan Muhammad Bazoum shugaban ƙasa ne, ya cancanta a kulle shi ko a ɗaure shi ko a kama shi. Da Allah, matarsa ne take shugaban ƙasa? Ɗansa ne yake shugaban ƙasa? Da matarsa da ɗansa, ɗan da ƙyar aka sake shi, har yanzu matar tana kulle. Wannan shine yanzu yazo yake cewa akwai sojojin Faransa a Najeriya, kuma ka yadda.
Wani ɗan Najeriya ya ce shi na so ya gane wai shi da Rarara da Hausa ce yake hira da Tinubu, Tinubu bai jin Hausa, ya ne suke magana? It is Rarara, yes. Ci ana buro uwa, wanga Rarara kai baka iya Ingilishi ba, duk abin da ka ce yes. Sai da Kashin Shatima ya ce ma no, you no go school. Na yan polyman na Kahutu inda wanke robobi Zoo Road wajen Babu Mai Tuwo International. Da Kannywood na Ali Nuhu, Adam Zango na collection da waƙa.